بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين، أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau mun fito ne domin nuna 'yan uwantaka da solidarity ga 'yan uwanmu al'ummar musulmi da suke Gaza, wato al'ummar Palestine. Duk da cewa ba dukkansu ne musulmai ba, akwai Kiristoci a Falastinu. Amma wannan kadiya ta Falastinu kadiya ce wanda ta daɗe aƙalla shekara 70 da wani abu. Tsinannun Allah Yahudawa, wanda Allah Ta'ala ya la'ance su a cikin Alƙur'ani, inda Allah Ta'ala yake cewa: "Lu'inal ladina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dauda wa Isa bin Maryam." Allah Ta'ala ya la'ance su a cikin Alƙur'ani mai girma. Kuma za mu ga cewa mun fito ne saboda su, ko ba komai da komai 'yan uwanmu ne. Kamar da muka ce, akwai al'ummar musulmi a ciki, akwai kuma wanda yake ba musulmi ba, akwai Kiristoci. Musulunci ya nuna mana cewa almuslimu akhul muslim, musulmi ɗan uwan musulmi ne. Sannan kuma Imam Ali alayhi salam ya gaya mana cewa al'insan rajulani, mutum kashi biyu ne, imma akhun laka fi dini aw sharikun laka fil khalqi, ko kuma ya zama dan uwanka a addini, ko kuma ya zama dan uwanka ne a dan adamtaka. Saboda haka abin da yake faruwa a Falasɗin ya shafa al'amarin al'umma musulmi duniya gaba ɗaya, da wanda yake musulmai har da masu Kiristoci. Saboda abin da yake faruwa ba a kan musulmi kaɗai ba ne, har da musulmai, a har da Kiristoci. Kuma kamar yadda muka sani, shekara 70 da wani abu al'umman Falastinu suna cikin kaskanci da wulakanci da danniya na Yahudawa. Aƙalla shekara 70 da wani abu sun kashe al'umman Gaza, al'umman Falastinu musulmai da Kirista, sun kashe sama da mutum 300,000. Kuma za mu ga wannan kaskanci da wulakanci da suke yi ya shafi masallacin Kudus, kuma ba su wuce ba su gushe ba tun wancan shekaru har ila yau suna cin zarafi ga al'umman musulmi. Za mu ga sun kama al'umman musulmin Falastinawa da Kiristoci sun tsare, da mata da yara da tsofaffi, suna gallaza musu azaba. Su kama yaro shekara 7 ko 8, za a ga yaro an tsare shi a Gaza, ko ce an tsare shi a Falastin, an tsare shi a wurin Yahudawa, har yaro ya girma yana cikin kurkukun Yahudawa, in mace ce ko matashi har ya tsufa. Haka suka yi ma Sheikh Ahmad Yasin, ya fito a masallaci suka kama shi da ƙuruciyarsa da ƙarfinsa, ba su fito da shi ba sai da ya zamo sun raunata shi a wulciya, wanda ƙarshe suka jefa masa bom. To za mu ga haka al'umman a Falasɗin suke cikin wannan ƙasƙanci da wulaƙanci. Duk lokacin da sojojin Isra'ila suka ga dama, za su buɗe wuta akan al'umman musulmi na Falasɗini da kuma Kiristoci, wanda wannan cin zarafi ya yawa. Al'umman musulmi na duniya wasu ba su san abin da yake faruwa ba. Za mu ga Imam Khomeini Kudisa Sirrahu tun a wancan shekaru na baya ya sunnanta a dinga yin muzahara ranar a Juma'a ta ƙarshe a watan Ramadana, wanda ya zama alhamdulillah al'ummar musulmi, musamman 'yan gwagwarmaya a duk faɗin duniya, akan yi muzaharan tsinewa Isra'ila da nuna goyon baya ga al'ummar musulmi na Falasɗin. Wanda kuma za mu ga halin da ake ciki a yau, al'ummar musulmi na Falasɗinu sun kai mamaya, sun kai hari da mamaya domin kwatan kansu, domin idan ba haka suka yi ba, ba za su kwaci kansu daga hannun danniya na Falasɗin na Yahudawa ba, wanda akalla sun kama dubban musulmi Falasɗinawa da Kiristoci sun tsare, wanda wannan sun kai mamaya ne domin kwatan kansu, tunda al'ummar duniya ta kau da kai da irin zalunci da ake musu. Saboda haka sai zama labudda su nemi 'yancinsu ta hanyar gwagwarmaya. Kuma shi Yahudu idan ba ka fafata da shi ba, ya ga babu sarki sai Allah, ba zai rabu da kai ba. Saboda haka yanzu halin da ake ciki, su al'umman Falastinu suna cikin danniya da kaskanci da wulakanci na Yahudawa, wanda akalla a yanzu ana magana sun kashe al'umman musulmi na Gaza da Kiristoci sama da mutum 1,200. Duk da cewa alhamdulillah al'ummar musulmi na Gaza, Hamas.
Sun kai hari kuma sun samu nasara, sun ƙwace tankoki, sun kama Yahudawa da janar-janar nasu, sun kama, sun yi garkuwa da su. Alhamdulillah, kuma sun kama garuruwa, akalla garuruwa guda bakwai na Yahudawa. Za ka ga Bayahude yana gudu a Sahara yana ihu. Za ka ga Yahudawa a filin jirgin sama suna neman su fita su bar a Falasɗinu. Dama kuma mamaya suka yi, wurin ba nasu ba ne, ƙasar ba nasu ba ne, kuma wannan so mu taɓi ne, insha Allahul azim. Yahudawa sai sun tarwatse sun bar wannan ƙasa. Alƙawarin Allah ne na cewa zai ɗaukaka addinin Musulunci akan waɗanda yake ba musulmai ba, zai ɗaukaka Musulunci akan addinin da yake ba na Musulunci ba. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya ba wa al'umman musulmi na Gaza nasara akan waɗannan bayin Allah munana, duk da cewa suna ruwan bama-bamai akan al'umman musulmi na Gaza da Kiristoci. To insha Allahul Karim, wannan zai zamo nasara ne ga su al'umman musulmi na duniya gaba ɗaya, ba Gaza ba. Kuma alƙawarin Allah ne da yake cewa inna jundana lahumul galibun, bataliyan Allah su ne masu nasara. Kuma Allah ta'ala ya ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Allah ta'ala ya ɗora ma kansa wajibi ne zai taimaki muminai. Saboda haka mu ma al'umman musulmi a duniya gaba ɗaya muna tare da al'umman Falastinu, muna tare da al'umman Gaza, muna tare da masallacin Kudus, muna tsinuwa ga Isra'ila da Amerika. Wajibi ne al'ummar musulmi a duniya su fito ba ɓoye-ɓoye su nuna goyon bayansu ga al'ummar musulmi na Falasɗin, saboda za mu ga kafircin duniya. Amerika ba ta fi ɓoye ba, ta ba da makamai a kaiwa Isra'ila da jiragen yaƙi na sama da na ruwa. Ingila tana tare da Isra'ila, Germany tana tare da Isra'ila, Faransa tana tare da Isra'ila. Wajibi ne al'ummar musulmi a duniya duk inda suke su nuna cewa su ma suna tare da al'ummar musulmi na Gaza, na Falastinu, musulmansu da Kiristoci, saboda Musulunci bai yarda da zalunci ba. Allah ta'ala ya aiko Musulunci ne domin ya faɗa da zalunci. Za mu ga su Yahudawa azzalumai ne, sun kama al'ummar musulmin Falastinu da Kiristoci sun ɓoye, suna wa matan musulmai fyaɗe ƙanana da manya, suna wa al'umman Gaza wanda suka tsare suna musu luwaɗi, suna sanya karnuka suna lalata da matan Gaza Falasɗinawa, wanda za mu ga sun daɗe suna yi. To saboda haka har duniya ta naɗe ba za mu zira ido mu toshe kunnenmu mu kau da kai da abin da Kiristoci, abin da Yahudawa suke wa al'umman Gaza ba. Saboda haka muna tare da al'umman Gaza, kuma insha Allahul Karim, kamar yadda Nasrullah yake cewa wata ran za a je masallacin Kudus a yi sallah, to wannan mafari ne. Insha Allahul Karim, nasara tana ga al'umman musulmi na Gaza da kuma Kiristocinsu. Kuma insha Allahul Karim ba za mu gushe ba, za mu ci gaba da addu'a da neman Allah ta'ala ya ba wa al'umman musulmi da Kiristocinsu na Gaza nasara akan Isra'ila. Kuma tabbas insha Allahul Karim Isra'ila ba za ta yi nasara akan al'ummar musulmin Gaza ba. Kuma wannan zai zamo mafari ne ga kaskanci da su Isra'ila za su afka ko ma suka afka. Insha Allahul Karim ba za mu gushe ba muna musu addu'a Allah ta'ala ya ba wa al'ummar musulmin Gaza nasara. Allah ta'ala ya kaskantar da Yahudawa, Allah ta'ala ya kaskantar da kafirci da kafirai, Allah ta'ala ya ɗaukaka musulunci da musulmai, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma muna kira ga sauran al'ummar musulmi na duniya su fahimci cewa wannan kadiya na Falastinu kadiya ce wanda ya shafi dukkan al'ummar musulmi. Ba babu bukatan al'umma su ce wannan matsala ce da ta shafi Falastinu ko kuma ta shafi Shi'a. A'a, kadiya ce da ta shafi duk ɗan adam, ko musulmi kake ko Kirista, to wannan kadiya ta shafe ka. Domin abin da yake faruwa a Falastinu ba kawai musulmai ba ne, har da Kiristoci ake yi mawa. Saboda haka kira muke ga zuwa ga al'ummar musulmi na duniya su fahimci cewa kadiya na Falastinu kadiya ce ta kowa da kowa. Yahudu ba za su gushe ba suna ƙiyayya ga musulmai, to bai kamata mu ma musulmai mu gushe face muna ƙiyayya da Yahudawa. Kuma za mu ga tun daga Bakara har Nasi, aya ɗaya ne Allah ta'ala ce Mu yi koyi da su. Walla Allah ta'ala ce: wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd, illa taf'aluhu takun fitnatun fil ard wa fasadun kabir. Wanda suka kafirce, shashin su da shashin su ƴan uwan juna ne. Idan kuma ba ku zama haka ba musulmai, ba za a samu fitina da barna babba. To da yake insha Allah a gurguje muka yi, za mu yi salati insha Allah. Allah ta'ala ɗaukaka musulunci da musulmai, ya kaskantar da kafirci da kafirai. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi, ya wallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآل محمد.